Barka da yamma, Dr. Zakir Naik. Sunana Mary. Ni Kirista ce kuma ma'aikaciyar banki. Layin ƙwarewa na. Tambaya ta a gare ka ya ƙunshi bayanin da ka yi akan cewa babu wani guri a cikin Bible da aka faɗi cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Kuma bisa ga fahimtata da kuma sanina akan Bible, na zo da ayoyi guda biyu wanda nake so na yi amfani da su. Ina son bayaninka ne kawai daga mahangan Musulunci. Na farko shi ne Matthew Sura na 3 aya na 17. An ji murya daga sama: "Wannan ɗana ne da nake matukan so, daga gare shi akwai aminci." Na biyu a Suran John Sura na 3 aya na 16. Allah yana son duniyan nan sai ya bayar da haifaffen ɗansa. Kuma duk wanda ya yarda da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa har abada.
Ba
Haka ne.
‘Yar uwata, bari in ɗan gyara miki bayaninki. Kin yi tambayan da yake cewa, na ce, babu inda aka ce Annabi Isa ɗan Allah ne a cikin Bible. Ban taɓa cewa babu wani guri a cikin Bible da aka faɗi cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Babu wani guri na furuci ko da ƙwaya ɗaya a cikin Bible gaba ɗayansa. Babu guri ko da ƙwaya ɗaya a cikin Bible gaba ɗayansa wanda Annabi Isa ya furta ya ce, "Ni Allah ne," ko kuma ya ce a bauta mu. Ban taɓa cewa Bible bai ce Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Abin da na faɗi, babu gurin da shi ya faɗi ya yi furuci ya ce, babu guri ko da ƙwaya ɗaya wanda shi ne ya ce, kaf cikin Bible wanda shi da kansa ya yi furuci ya ce, "Ni Allah ne," ko kuma ku bauta mun. In kuma har za ki nuna mun wa'innan gurare, zan shiga addinin Kirista. In kuma tambayanki yana nufin ne, ɗan Allah yana nufin Annabi Isa ɗan Allah ne, zan baki wani ansa. Kiristoci da dama suna da fahimtar da an ce ɗan Allah yana nufin Annabi Isa Allah ne. Ƙanwata, kin san Bible ya kira Annabi Adam ɗan Allah ne, Ibrahim ɗan Allah ne, Isa ɗan Allah ne. To ashe Allah yana da ‘ya'ya da yawa a cikin Bible. To ashe baki karanta Bible ɗinki sosai ba. To kina so ki ce mun dukansu alloli ne? Annabi Adam Allah ne, Annabi Ibrahim Allah ne, Annabi Ismail Allah ne. Ki gane, ɗan Allah kalma ne da ake amfani da shi. In kin karanta littafin Doman Sura na 8 aya na 14, duk wanda suka riƙe ruhin Ubangiji a matsayin jagoransu ana kiransu ‘ya'yan Allah. In kika bi dokokin Allah, ni ma in na bi dokokin Allah, ni ɗan Allah ne ta wannan hanyar. Babu wani kokwanto. Annabi Isa, tsira da amincin Allah, zai kasance masoyi ɗan Allah. A wannan tsarin yana bin dokokin Ubangiji, bani da matsala da wannan. In kika ce ɗan Allah yana nufin duk wanda ya bi dokokin Ubangiji kamar yadda aka faɗa a surar Roman, duk wanda ruhin Ubangiji yake musu jagoranci ana kiransu ‘ya'yan Allah. In kika bi dokokin Allah, na bi dokokin Allah, a wancan tsarin za a kira mu ‘ya'yan Allah. A lokacin kalma ce mai kyau, babu wani matsala da wannan. Da fatan kin fahimci bayani na dangane da inda kika yanko a Gospel of John Sura na 3 aya na 17. Da malaman Kiristoci suna ce mun, Dr. Zakir, baka fahimta ba. Ambaton Annabi Isa a matsayin ɗa shi nashi ambaton na daban ne, domin shi ɗa ne na aihuwa. Sai su yanko daga Bible, Gospel of John Sura na 3 aya na 16. Allah yana son duniyan nan, shi yasa ya aiko a haifaffen ɗansa. Duk wanda ya yarda da shi ba zai mutu ba, zai yi rayuwa har abada. ‘Yar uwata, tambaya mai sauƙi, me ake nufi da haifaffen ɗa? Ya bayar? A'a, me ake nufi da haifaffe? Ya ba da ɗansa wa mutanen duniya. A'a, a'a, ‘yar uwata, kin san Turanci, na san Turanci, ba haka yake nufi ba. Da jin kalamanki kin san Turanci. Haifaffe ba yana nufin ya ba da ɗa ba. In na ce kina da ɗa da kika haifa da kanki, ka yi haƙuri, kar ka ce na katse ka.
Ni ba malamar Turanci ba ne, ba lalle ba ne in
Eh, ba ki karanci Turanci ba, amma Turancin ki yana da kyau.
Ina dai rayuwata ce kawai.
Amma kina jin Turanci sosai. In na ce kin haifi ɗa, me nake nufi? Yana nufin ke da mijinki kun sadu, kun yi kwanciya na aure, sannan kuka haifi ɗa. Ma'anar begotten, mata da miji su samar da ɗa ta hanyar saduwa. To ya zan yi in dangana wannan ma Ubangiji maɗaukaki? Da wa Ubangiji ya sadu? Da waye? Saboda wannan dalilin, malamai na Kiristoci, in kika karanta sabon Bible da aka sake rubutawa, ana kiransa Revised Standard Version, littafin Bible an rubuta shi da manyan malamai 32, malaman Kiristoci mafiya girma, da haɗin gwiwar malamansu mataimaka guda 50, sun ce wannan kalma na begotten na Gospel of John Sura na 3 aya na 16 ba sananne ba ne, ƙage ne, haɗe-haɗe ne, saboda haka suka wurgar da shi daga Bible. To yanzu in kika karanta Bible, In kika karanta Standard Revised Version, shi ya fi sayuwa a duniya. Wanda aka maimaita rubuta shi kuma ba musulmai ba ne, ba kuma 'yan Hindu ba ne. Malaman Kiristoci 32 wanda suka fi kowa matsayi da kuma wasu mataimakansu guda 50. Sun ce wannan kalma na begotten baya cikin Bible na farko na Gospel of John Sura na 3 aya na 16. Abinda suka ce, sun ce cushe ne, ba a san shi ba, kuma haɗe-haɗe ne, an wurgar da shi daga Bible. To, kin ga Annabi Isa kamar yadda aka kira.
Sauran. Adamu ɗan Allah, Ibrahim ɗan Allah, Isiyaka ɗan Allah, to annabin Allah ne. To kin ga bani da wani matsala na karɓan. Na tabbatar Annabi Isa, tsira da amincin Allah, shi annabi ne kuma ɗan aikan Allah, amma shi ba Allah ba ne. Ina ganin na amsa tambayar ki.